Alhamdulillah, na farko ina godiya ga gwamnan Kebbi, mai girma Dr. Nasiru, watan Ƙauran Gwandu. Ba don wani abu ba, watan na ji irin abubuwan interview ɗin da aka yi da shi, abin sha'awa. Saboda menene? Ya ji koke-koken mutanensa, kuma yake cewa gaba da gaba, yace kuma duk wannan aka ce ga buƙata, sai ya ce za mu duba. Ga buƙata, ya ce ai an fara. Ga wani waje ina da buƙata, ya ce za mu yi. To wannan ba ƙaramin shugaba ba ne. Muna yaba wa mutanen Kebbi, muna yaba muku ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri, kuma ku ci gaba da biyayya ga mai girma gwamnan Kebbi, mai girma Dr. Nasiru, watan Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu ba ƙaramin jarumi ba ne, shi yasa muka sa masa halifa. In Allah ya so ya yarda, ina tabbatar maka mukami zai ci gaba da yin gwamna, kuma idan ya aje gwamnan, Allah ne isan yadda zai kai shi. Muna masa fatan alheri domin ya riƙe amanan mutanen Kebbi, ya riƙe amana ƙwarai da gaske, kuma muna yaba masa amanar da ya riƙe. Jarumin gaske ne, mai kishin mutanensa, mai kishin al'ummarsa. Hirar da aka yi da shi ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, na sake son sa. Kuma shi yasa mu dama Arewa Media Group Organization leƙawa take ta ga mutumin kirki ko a wace jama'iyya yake. Don haka muna yaba masa ƙwarai da gaske, kuma mutanen Kebbi, ku ci gaba da haɗin kai domin ayyukan yanzu da ya ɓallo. Tun da aka fara mulkin demokuraɗiyya a Kebbi, babu wannan ike isamu ci gaba, mutanen Kebbi suka samu ci gaba a irin gwamnati da ta huce kusan gwamnatin demokuraɗiyya illa gwamnatin Dr. Nasiru. Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu wajibi ne mu yaba masa, kuma wajibi ne Ahmad Bola Tinubu ya kula da irin aikin da ike wa al'ummarsa, kuma wajibi ne a kula da shi. Ina kira ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wajibi ne ku kula da al'amarin Nasiru. Nasiru ba kansa yake azurta ba, al'umma ike sauke amana da Allah ya ɗora masa. Domin zaka ga a nan dai Afirka, watan a nan dai North West, zaka ga yana ɗaya daga cikin mutumin da yake ina fita haƙƙin al'ummarsa. Mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima, ɗan manyan mutane, kuma na yarda cewa shugaba ne na ƙwarai. Dama binciken Arewa Media Group ba mu fara masa magana muna gaya mutane irin halayensa ba sai da ne bincike tukunna tare da mambobi na Arewa Media Group Organization, muka ga mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai mutunci ne, wannan yake sauraron mutanensa ta kowanne ɓangare. Yau idan ka je Kebbi ta canza. Da abin da zaka gani, za ga titi ne daga iyafar zuwa gidan sarki kawai, amma yanzu duk ya fashe ta gaba ɗaya, ya tsage ta. Ga bayan haka ya kula da marasa lafiya, ya kula da 'yan scholarship, ya kula da watan matasa masu neman ilimi, saboda ba dan wani abu, shi ilimi ne ike so mutanen Kebbi su zama su ma sun fito sun zama. In baka sa su a lamba biyu ko uku ba, to ina tabbatar maka cewa ba bincike za ka yi ba. Amma in dai za ka yi bincike, in baka ba shi lamba ɗaya ba, to zai kai na biyu ko na uku wajen sauke amanan nauyin da Allah ya ɗora masa. Don haka muna yaba maka, mutanen Najeriya suna yaba maka da ƙwazonka. Watan gwamna ne mai mutunci, mai kima, wannan isan girman mutane, isan girman sarakuna, isan girman malamai, isan girman talakawa, isan girman ma'aikatan gwamnati. To babu shakka, in Allah ya so ya yadda, za mu ci gaba da yi maka addu'a ta fatan alheri, kuma muna tare da kai, mutanen Kebbi suna tare da kai. Amma kawai kuka na ɗaya, watan mutane masu buƙata ta musamman na Kebbi, su ma a ba su mukami wanda za su zama cewa sun shigo gwamnatinka, domin gwamnatinka babu wanda babu a ciki. To don haka idan an shigar da su, tunda suna da ilimi, akwai masu digiri a cikinsu, akwai masu masters, muna neman alfarmar ka sa su, domin babu wata jama'iyya da za ta zo ta yi motsi a Kebbi mutukar kana mulki, saboda kana yin mulki cikin adalci, kana yin mulki cikin lura, kana yin kuma abin da talakawanka suke so lungu da sako, duk abin da suke so. Na ji koke-kokensu, kuma ka ce wani an yi, wani za a yi, wani an ba da kwangilar da sauransu. Allah ya saka maka da alheri. Daga ƙarshe muna maka fatan alheri tare da mutanen gwamnatinka baki ɗaya da kwamishinoninka da dukkan wasu wanda suke cikin gwamnatinka. Muna muku fatan alheri. Allah ya sa ku gama lafiya. Assalamu alaikum.